Baba Suda, Sarkin Labari.
Ƙarancin wutar lantarki yana ta yin ƙamari, ya jefa mutane da yawa cikin wani hali, ya ma tsayar da harkoki ta ko'ina.
Duk gabaki ɗaya tattalin arzikinsu ya yi ƙasa saboda ba ingantacciyar wutar.
A hannu guda kuma ya ma ta'azzara ƙarancin ruwan bohol, tunda dama mafi yawa da wutar lantarkin ake janyo shi. Daga unguwar Ɗorayi kuma an gano ko wane ne gawar da aka tsinta ɗin nan.
Mahaifinsa an san shi, tare muke da shi, ɗan unguwa ne, gidansu yana nan bayan gidan Nuhu Gashi.
A ɓangaren sauyin yanayi kuma yau an wayi gari da kaɗawar iska da lillimi, sanyi ya fara shigowa. Muna kuma ɗauke da fannin nan namu na tabɗija. Ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma da yardar Allah ni ke ɗauke da wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana. Amma kafin mu nutsa ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Babbar kotun jiha mai lamba 11 ƙarƙashin mai shari'a Nasir Saminu ta ayyana cewar hukumar Hisba ba ta da hurumin kame ko bincike ko gurfanar da wani mutum a gaban kotu. Mai shari'a Nasir Saminu na wannan jawabi ne lokacin da yake yanke hukunci akan karar da Murja Ibrahim Kunya ta shigar, tana karar hukumar Hisba da kwamishinan 'yan sanda da asibitin Dawanau da kuma alkalin kotun shari'ar musulunci ta Kwana Hudu. A nan kuma hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC ta ce za ta yi amfani da jami'an tsaro na Karota da Hisba da kuma 'yan sintiri na bijilanti idan har rundunar 'yan sanda ta hana jami'an ta ba da tsaro a zaɓen ƙananan hukumomi. Kwamishinan yaɗa labarai a hukumar Lawan Badamasi ne ya bayyana hakan ta cikin shirin Barka da Hantsi na tashar Freedom Radio. Hukumar kula da haƙƙin masu sayan kaya ta ƙasa ta zargi masu sayan kayan abinci su ɓoye da haifar da ƙaruwar hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar. Shugaban hukumar Tunji Bello ne ya bayyana haka ranar Laraba a wani taron masu ruwa da tsaki a nan Kano. Zainab Abdulkadir Sha'ibu daga sashen labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda aka buɗe wa wani yaro shagon provision, komai ya ji har ma POS, ashe makarantar yaƙi da jahilci yayi, baya gane lissafi sosai. Su kuma ɓata garin matasa a unguwa suka gano shi, suka kuma ranga zuwa suna yi masa alat ɗin zirika su karɓi kaya har ma ya ba su canji. Daga bakin jakada Ibrahim Bashir Waziri.
Za mu fara da ra'ayin Hamisu Bala Hamisi Garko, inda yake cewa subhanallahi, ya haɗu da sharrin 'yan gidoga, amma gaskiya wanda ya buɗe masa shagon ya yi kuskure, ya kamata a ce ya jarraba shi tun farko, domin yanzu masu tsoron Allah sun yi karanci. Shi kuwa Idris Yahaya Challawa cewa yake gaskiya wasu 'yan Najeriya akwai son banza, saboda sun san bai iya lissafi ba, Allah ya saka masa akan wanda suka zalunce shi. Ita kuwa Nabilansi Muhammad Kwari cewa take ya salam, Allah sarki, Allah ya mayar masa da abin da ya rasa, sannan ya tafi ya je ya nemi ilimi ko dan kasuwancinsa. Shi kuma Magaji Mai Walda cewa yake Allah shi kyauta. Shi ko Awal Mai Shayi Ikra cewa yake Allah sarki bawon Allah, na tausaya maka, da fatan za a koma makaranta domin gemu baya hana neman ilimi. A ra'ayin Hawwa'u Sarki ita ko cewa take subhanallahi, ilimi gishiri zaman duniya. Shi ko Nura Limawa cewa yake Allah ya kyauta Baba su da wannan zamani ba tsoron Allah, sai dai Allah ya kare mu daga kowane irin zalunci. Ita kuma maman mu Nazzafa cewa take inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Baba su da Allah ya shiga lamarinsa, akwai ƙura fa, inda ta kare da ɗaga hannu tana ihu. Shi kuma Mubarak Mukutar cewa yake subhanallahi, Baba su da sarkin labari, wannan rayuwa mutane ba sa tausayi, Allah ya sauke. Sako ne daga Kabiru Salisu. Ita kuma Rukayya Mansur Mumin Nahila cewa take Allah sarki Baba su da, wallahi na tausaya masa, gaskiya ba su kyauta ba, Allah ya mayar masa da alkhairi. Bari mu gargare da saƙon Rukayya Muhammad, inda take cewa Allah sarki zalunci tsantsa, za su biya shi a inda ba su da shi insha Allah.
Sannan ka da ƙoƙari Ibrahim. Jigon rahotannin shirin na wannan rana kuwa batu ne da a iya cewa yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, inda matsalar da ake fama da ita ta ɗaukewar wutar lantarki ta sa da yawa daga cikin masu sana'ar amfani da wutar suka shiga cikin wani mawuyacin hali, inda wasu mata sa su idan sun fito ma babu tartibin abin yi, tunda da wutar suka dogara, musamman masu sana'a irin su walda da aski da masu kankara da dai sauransu. Duk da dai a iya cewa wasu daga cikin al'umma ma ba neman kuɗin suke yi da ita ba, abin ya shafe su, domin a hannu guda.
Kuma ya ma ta'azzara ƙarancin ruwan bohol, tunda dama mafi yawa da wutar ake janyo shi saboda tsadar fetur. Shi ma na famfo na gwamnati dama tuni ya daɗe da zama tarihi a gurare daban-daban, baya ga yadda zaka ga wasu na yawo da caza ta waya da ta fitila, inda duk aka ɗan samu a jogana a ɗan zuƙa kaɗan ko da kuwa babu yawa. Kan batun ne jakadun Suda Ibrahim Bashir Waziri da Hassan Ya'u suka fara jiyo mana daga ɓangaren masu sana'ar amfani da wutar.
Gaskiya wannan matsalar wuta da muke fuskanta, wallahi abin ya cutar da mu tun da a kullum muna shan fetur akalla na 30,000, wannan kuma in wutan NEPA ce a wata ma bai ma mu biya 30,000 ɗin nan ba. Gaskiya ya kawo mana da kasa sosai wallahi, kuma ya dan haɗa mu ba rigima da wasu kwastomomin nan, wasu sun fahimce mu, wasu ba su fahimce mu ba.
Sosai ta shafe ni, saboda kika ina sana'a sai da kankara irin wanda yara siya haka dai yar goma goma kana kullawa da ka zauna saman banza. Yanzu kuma an samu babu wuta a gari.
Kenan tunda babu wuta yanzu ba kya sana'a?
To ina sana'a ku za ta yi, tunda kankara ce kana siyarwa dole sai ka kunna firij ka saka ta tayi kankara sannan yara za su samu siya.
To muna gyaran firij haka da AC.
Ya abin ya shafa sana'ar taka?
Gaskiya abin ya kawo mana matsala sosai a wannan sana'a ta mutum da sana'a ce wacce take buƙatar wutar lantarki wajen gwadawa da kuma in ka gyara kai testing ka ga cewar gyaran da kai yayi. Kwana biyu sanadiyar ɗaukewar wutar, yawan motsi na mutane ya ragu saboda su ma sun san in sun zo ba za su samu abin da suke so ba saboda babu wuta.
Gaskiya matsalar ta shafe ni saboda muna aiki a kamfani gaba ɗaya, saboda rashin wuta ba aiki, kuma ba aiki ba kuɗin kashewa. Da a ce akwai wuta ai ba za a rasa aiki ba.
Su ma wasu daga cikin al'umma da rashin wutar ya shafe su suka rasa tartibin inda za su don samun cajin wayarsu ko fitilar da suke haskawa a gidajensu da ma ire-iren kayan amfani da wutar sun magantu tare da jakadun Suda Zainab Abdulkadir Shu'aib da Maimuna Lawan Muhammad har ma da Halima Usman Abdullahi.
Tunda yanzu haka wajen kwana na 5 ban ga wutar lantarki a gidana ba.
Ya shafe ni mana, ba ruwa, ba na ma samun guga yanzu, kaya naka nake sawa da freezing saboda rashin wuta da ba na samu. Ba ma samun ruwa, da muna sayan ruwa ₦20 jarka da wuta koma 50 saboda ruwan ya wahala ba wuta.
Kun ga da ina amfani da electric, to amma yanzu saboda matsalar wutar nan gaskiya na koma amfani ma da mangal, sai gawayi nake siya nake amfani da shi.
Yanzu haka wayata ma ta kusa mutuwa, ba da caji, kuma akwai damuwa sosai. Kusan komai da ake samu ta ɓangaren wuta a gari yanzu babu shi, komai ya tsaya.
Ko kana business ne da wayar ta?
Eh, ina business tunda da ita nake aiki.
A ta shafe ni mana sosai ma kuwa.
Ta wani ɓangare kenan?
Ta ɓangarori da yawa, kamar ta ɓangaren abin sha ma kaɗai, kana so ka samu abu mai sanyi amma ba mu samu ba. Kamar ta ɓangaren ma abun da zaka ci.
To shi kuwa jakadan Suda Abubakar Sabo ya tuntuɓi masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, 'yan gwagwarmaya irin su Salisu Gamba Dutal, ko yaya suke kallon batun, sai ya ce.
Abin takaici, abin bakin ciki, wannan ɗauke wutar lantarkin da ake yi, sai kaga cewa ƙasashen da muke ba su wutar lantarki su ba a ɗauke musu wutar lantarki. Misali ƙasar Togo da ƙasar Kwatano, su koyaushe suna da wutar lantarki. Ƙasar Nijar ce da ƙasar Ghana yanzu sun fita daga sawun Najeriya da take ba su wuta, kuma sun yi korafi akan cewa akwai turakan da suke zubewa wanda zaka ga barayi suna yawan bi suna sassace duk kayayyakin da sauran kayayyaki, wanda kusan shekara 50 zuwa 40 waɗannan kayayyakin aka gina su, wanda har yanzu Najeriya duk da ta janye tallafin wutar lantarki an ɗauka za a samu sauƙi, ta kasa canza waɗannan tsofaffin kayayyakin, wanda za ka ga cewa insulation ɗin an kasa. Akwai towers ɗin na T133, akwai kuma T136, wanda su ma har yanzu idan suka faɗi ba a iya gyara su, ba a iya mai da su. Kuma za ka ga irin mutanen da suke amfani da wuta ko walda ko wani abu, yanzu duk gabaki ɗaya tattalin arzikinsu ya yi ƙasa saboda ba ingantacciyar wutar, kuma sun ƙara kuɗin duk wani abu da ake yi da wutar lantarki, har ta photocopy yanzu an ƙara kuɗinsa saboda ba wutar lantarkin.
Shi ma jakada Nasir Khalid Abubakar da ya tuntuɓi Salisu Rabi'u, masanin tattalin arziki, kan yadda idan aka ci gaba da tafiya a haka me zai faru dangane da tattalin arzikin ƙasa.
Ruwan da kake sawa ya ɗan yi sanyi mutane su siya, babu wannan wutan. Saboda haka idan kana yin ciniki kana samun 1,500, 200, kana tallafa rayuwar, wannan cinikin babu shi. Ita kanta gwamnati ita ma da take dogara da mutane tana karɓan haraji nan da can, nan da can, nan da can. Da za ta gudanar da wani abu a ƙarshen wata ko ƙarshen sati ko ƙarshen sati biyu, to ita ma bata da ƙwarin gwiwar yanzu da za ta je ta tambayi mutum ta ce ba ta kuɗi. Gwamnatin nan ba za ta iya ba kowa aiki ba. Akwai mata da yawa da na sani wanda wallahi malkaɗe suke yi, masu gidansu in suka dan samo wani abu suka ba su, abin da za su yi sai su haɗa da wannan malkaɗen ko soko da suke sayarwa a firji a gida suke tallafawa masu gidansu. To yanzu ka je ka tafi ka ba ta dan wani abu, ba abin da za ta iya maka, saboda abin da take dan siyarwa tana tallafawa kanta, tana taimakon mai gidanta da yaranta, dan Kuɗin makaranta babu shi. Muna fata gwamnati za ta yi ƙoƙari ta yi maganin wannan matsala.
Hukumar rarraba hasken wutar lantarki dai sun magantu dangane da rashin samun wutar lantarkin.
Sunana Injiniya Kasim Abdullahi Burkullu, shugaban rarraba wutar lantarki na Kano. Yanayin wuta ɓangaren Kano, Katsina, Jigawa, yanayin da muke ciki a yanzu. Muna samun wuta daga layin da ya zo daga Shiroro zuwa Kaduna zuwa Kano, layuka guda biyu ne, wanda kwanan baya a labarai kowa ya ji cewa an samu matsala akan towers, waɗannan falafalan na ƙarfe guda biyu, T133 da kuma T136. Wasu marasa kishin ƙasa suka je suka kukkunce su, layin ya faɗi, aka rasa wuta akan layi. So wannan shine makasudin dalilin da ya sa muke son mu sanar da jama'a. Kuma layi ɗaya da muke samun wuta da ya fito daga Jos, shi kuma ana an samu wani ɗan tangarɗa akan shi. Mutanen TCN suna nan suna patrol akan shi, suna ƙoƙarin su dawo da shi. So wannan ne dalilin da ya sa muke son mu sanar da ku cewa KEDCO tana ƙoƙarin tukuru tare da haɗin gwiwa da masu jigilar wutar, su ne TCN, da kuma hukumar da ke regulating ɗin aikin wutar lantarki, NERC, mu ga cewar insha Allahu customers ba su sha wahala ba, kuma da zarar wuta ta samu za mu ci gaba da baku ingantaccen wuta.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana. Za kuma ku iya turo mana da ra'ayoyinku da shafinmu na Facebook Dala FM Kano, tunda a can muka wallafa, kuma har ma Baba Gaza ya leƙa ya tsakuro wasu daga ciki.
Ibrahim Ilyasu ɗaurawar Sallau, da ra'ayinka za mu fara, kace Baba Suda, wallahi a wannan lokaci rashin lantarki ya saka ma a wani hali sosai, sai dai Allah ya kawo mana mafita. Yayin da Fa'iza Lawan tace a gaskiya rashin lantarki ya sa an shiga yanayi, sai dai kawai Allah ya kawo mana sauƙi. Muhammad Dahir ya ce tabbas rashin lantarki babbar matsala ce a arewa, kuma ya kawo mana kuma bayan ƙananan sana'o'i. Shaibu Balarabe ya ce abin gaskiya babu daɗi, ya sa an shiga matsalar kayan sanyi. Bello Suleiman Faki ya ce mu dai a nan Abuja ba mu da matsalar wuta. Yayin da Awal Ibrahim yake cewa wannan yanayi ya sa mu cikin wani hali, musamman cajin waya. Ummu Nasrin take cewa Baba Suda, wannan lamarin ba a cewa komai sai dai Allah ya dube mu. Yayin da Sabitu Lawan Dan Goro ya ce ai Suda, mu dai a nan unguwar mu ta Dan Goro normal muke, dama can mu ba ma samun lantarkin, a wata dai bai fi mu samu ta kwana 3 ko 2 kacal ba. Habib Muhammad ya ce rashin lantarki ya sa mu sai cacar kuɗin caji muke yi. Yayin da Aisha MKB ta ce gaskiya muna cikin wani hali, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma ba a magana, muna fatan Allah ya daidaita mana matsalolin mu, amin. Zamadina Salim ya ce wannan ƙasar ai ta daɗe da komawa hannun masu caji. Yayin da Mubarak MK Sheka yake cewa ba daɗi sam, amma muna fatan nan kaɗan a samu maganin matsalar ba tare da mun ƙarasa jikata ba. Fatima Musa Abubakar ta ce Baba Suda, ba a cewa komai wannan ƙarancin wuta, domin dai kawai dai Allah ya bamu lafiya, ga zafi iya zafi, ba ruwan aiki, balantana ma dai ruwan sanyi. Ummu Usman Awe yake cewa Baba Suda, mu dai sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa kawai. Daga nan sai ya ja baki ya gum. Amma dai Abubakar Sadiq ya ce Baba Suda, wannan rayuwar Allah ya kawo mana ɗauki shine dai fatan mu. Isaac Cigo yar gaya, ga saƙonka, kace mun shiga yanayi sosai, muna so mu yi waya da 'yan matan mu, amma Baba Suda rashin caji a wayoyin mu ya hana, sai dai Allah ya gyara mana. Ai tuntuni na cire sabgar lantarki a tsari na, in ji Yusuf Baba Inda Bo. Yayin da Rukayya Mansur Momin Mihila take cewa wannan yanayin ba a cewa komai sai dai addu'ar Allah ya horewa kowa ya sa sola ya huta da wannan yanayi. Ni dama ban ganin wuta a gidana da nake can da sola nake amfani, kai dai Allah ya sa mu dace. Magana da ra'ayin Nafi'u Garba Mu'az Limawa da yake cewa ni bata shafe ni ba sakamakon ina jamhuriyar Nijar, kuma ba su da abin mamaki shine an ce Najeriya ita take ba Nijar wutan NEPA, amma wallahi ba ɗauke mana wuta, ko me yasa ba ma samun wutar oho. Wasu yan daga cikin tarin sakonninku daga karanto a wannan rana, lokaci ba zai bari mu ci gaba da karantowa ba. Gare ki Alin Manzo.
Barkanmu da dawowa. A yayin da muka wayi gari da yanayin sanyi a safiyar Alhamis ɗin nan a nan Kano, masani a fannin sauyin yanayi da kuma irin cututtuka da magungunan da yanayin na sanyin yake zuwa da su, Mamman Adam Ɗorayi Garejin Kamilu ya bayyana irin cututtuka da magungunan da sanyin yake ɗauke da su.
Cutukan da su wasa son nau'in sanyi kamar irin cutar pneumonia, irin asma, ulcer da sauransu, da kuma su cutar tamowa, irin cutar da take Bar da mutum, ko irin nau'in mutanen da suke masu tsufa, manyan mutane, ko irin mace mai ciki. Mutum dole sai ya ƙoƙari ya ga ya kare kanshi akan yanayin sanyin. Ma'ana misali, ko da kana lafiya lau garau kake, idan baka ɗauki matakin kare kanka ba da kai da iyalanka da 'ya'yanka, to akwai barazanar cewa shi wannan larurrukan da sun yi zo da su za su iya taɓa jikin gangar jikinka. Akwai tsirran da suke da amfani a jikin ɗan adam wanda idan kana ci sanyin bai tasiri a jikinka ba. Kaga misali kamar 'ya'yan faru, yanzu kasan zai fara zuwa, in kana shan 'ya'yan faru zaka ga jikinka tana samun nutsuwa. Sannan ko akwai zogale, zogale haka yanzu ma ganye wanda idan ka ibas kana ci tasiri a jikinka. Akwai kamar nan sir, shi kamata a amfani da shi a lokacin sanyi. Shi ma karas yana da advantage yanzu ka dinga cin sa. Shi karas kamar antibiotic ne a cikin sinadaransa, shi wanda yake ƙara wa garkuwar jikin mutum lafiya shi. Sannan akwai kuma goba, ita ma ta advantage ka dinga cin ɗanyen goba a wannan lokacin, tana hana jikinka kamuwa da sanyi.
To fatan mu dai Allah ya ba mu wucewa sanyin lafiya kalau. To a nan kuma a ci gaba da bibiyar yadda aka tsinci gawar yankin Ɗorayi a safiyar Larabar nan, inda yau kuma shugaban kwamitin tsaro da samar da zaman lafiya a yankin, Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo, ya ce ya zuwa yanzu an gano gawar kowace ɗan unguwar ne, kuma bai daɗe da fitowa ma daga gidan gyaran hali ba, sai kuma gashi an tsinci gawar tashi.
Wanda matashi ne, zai iya kamar samun shekara kamar 24 haka a duniya, kuma sunansa Tajo, mahaifinsa an san shi, tare muke da shi, don unguwa ne, gidansu yana nan bayan gidan Nuhu Gashi, wanda mun nemi shi mahaifin ma ya karɓi gawar, to amma dai ya nuna mana ba zai karɓa ba, sai haka muka miƙa wa 'yan sanda. To ba mu sani ba 'yan sandan ya bi su ya karɓa, wallahu alam, amma dai an san shi yaron, an kuma san mahaifinsa. Kuma a bisa binciken da muka yi, yau kwanansa 3 ne ma da fitowa daga gidan yari. Ya aikata wani laifi kenan a baya, har ma an kai shi kotu, kotu ta aike da shi gidan gyaran hali, kuma yau kwana 3 da dawowa kenan.
To fatan mu Allah dai ya shirya, amin. Sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da take ɗauke da fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na tabɗijen ya yi duba ne akan wani abu wanda ake amfani da shi. Sai dai a mafi yawan lokuta wasu ba su san me ake kiran shi da shi ba. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko menene shifci.
Shifci. Gaskiya ban sani ba.
Shifci ban sani ba.
Masa.
Shine shifci?
Shifci shine kamar mutum ya ce dan shafce min kaza, ko irin ai wani takalmi a sa mai shifci.
Abin da mata suke sawa a hannunsu, irin tsofaffi yayin wanda suke yin lalle ba, suke zira hannunsu a ciki.
Gaskiya ban san shifci ba, na san dai kafci.
Kuɗi.
Shine shifci.
Eh, abin da na sani kenan, kuɗi shine.
Malam Akawu Gwarzo, masanin Hausa ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayanin kan menene shifcin da ma yadda yake.
Ai ana amfani da shifci ne wajen rufin zana, wasu ce gidan zana, wannan ciyawa ita ce shifci ɗin. Sannan za a ga kuma ana gutsirata a cikin kwaɓar ƙasa a ƙauye ana yi da ita. Shine yanzu za ku gani wajen kuna 'yan zamani wajen kwalam da maƙulashe za ku ga ana rumfunan su. To wannan shine shifci. Shifci za ku ga ana rufi da shi wajajen joint joint, ana amfani da ciyawa ana yin rufin, ana ƙawata shi, ana yin abu. To wannan 'yan rumfa shine ake cewa rumfar shifci.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari, Husna. Duka duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Yakubu Ibrahim Dogarai ya tace kuma ya sada da ku, ni da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.